Shi ita kanta jam'iyyar NNPP fa tana da rigingimu a ƙasa da kuma a jiha, duk da ana so a daƙile a ƙi faɗar abubuwan, amma gaskiyar magana shine cewa shi Abba ya fa sani, kuma ɓangaren su sun sani cewa in ma suna NNPP ɗin ba za a ba su takarar su sake tsayawa gwamna ba. To kin ga tunda da wannan abun, ko zargi ne ko menene suke zargi, to ai zai yi wahala ya zauna a ce an zo an yi firamare a ce ba shi ba ne ya faɗi, an ba wa wani ta wannan a gida kenan. Sannan kuma ga wacce rigimar da ake yi a cikin ƙasa baki ɗaya da ita kanta jam'iyyar, da haka zai yi wahala a ce zai tafi. Sai kuma wacce magana da ɗazu da na so in shiga na ban yi magana ba, da ake cewa ya ce an jinkirta shugaban ƙasa ya zo, sannan kuma shi Abba ya ce a ba shi dama idan ya zo zai tuntuɓi Kwankwaso, Kwankwaso ya biyo shi. A yanda Kwankwaso yake, bayan da za a ce Abba ne zai ja shi ya tafi. Ai ɗaya daga cikin matsalar da shi Kwankwaso yake samu da 'yan siyasa kamar sauran shine cewa sai dai shi zai ja, ba za a ja shi ba. To bare kuma idan yawo Atiku ya ƙi ganin Atiku bai isa ya mashi ba. Ka tuna lokacin da aka yi ta magana, ya zo ya ce shi ya fi Peter Obi, ba zai iya Peter Obi. Kwanan mutane mantuwa ne da su, yake nuna Obi bai isa ya ja ya ce zai wa Obi dan mataimakin abu, sai dai Obi ya mushi. To kuma a ce shi da yake ganin a siyasance shi ya ƙirƙiri Abba, kuma yanzu a ce Abba ne zai tafi ya mai jagora, kuma ya san cewa wani abun da zai yi shine idan fa suka tafi APC, wani abun da zai ƙara sa ya yi wahalar ya bi Abba shine a tsarin da APC ta ɗauka cewa duk inda akwai gwamna shine jagoran jam'iyya. To a zo a ce Kwankwaso Abba ne jagoran shi, ai duk irin wa'annan lissafin gaskiya in kai zai yi wahala. Inda har suka raba gari, a yance ta Abba ya tafi APC, Kwankwaso ko da ADC ya tafi ko NNPP ya tsaya, ai abin da zai wato shigen za a sake dawo da rigimar Kwankwasiya da Gandujiya ne sabuwa, za ta ɗau sabon salo, ko kuma a dawo ka duba rigimar Malam da Rimi da irin wa'annan, saboda duk abin da za a yi shi za kowa zai tsaya a kan manufarsa ne. Kuma ga wancan bayani da na maka na cewa ba zai yadda ya tafi ba, sannan kuma shi zai ga idan ya sake ya bi wannan abin da ya sa har ma ake ta zawarcin shi a tarayya, zai rasa shi. Shine wannan matasan da yake tafiya yake ina matasa a taho ana ta za su a inda ya canza da yawa za su da daga rakiyar shi. Don haka dan ya riƙe su din kamar yadda ya lokacin da ya faɗi zaɓen 2003, kaga ai zama ya shekara 8 ba shi da gwamnati, ba shi da abu, ya riƙe su yana ta abun nan wanda ya samu goyon matasan, kuma ya san shi ne fa ƙarfinsa. In ya sake ya tarwatse, ba wai Abba ne ƙarfinsa ba. Abba ma ai shi ma abin da aka ɗauko shi ai waccan goyon bayan matasan ne. To in ya sake ya saki matasan nan, ko a tarayyar ma rufe shi za a yi, ba za a yi.